الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke gudanarwa a wannan masallaci mai albarka. Jiya mun tsaya a kan wata aya ce aka makallahu?
15.
Kan aya ta 15.
Za mu tashi ta 16.
Ba mu ce ba kuwa.
Alam nuhlikil awwali.
Na za mu tashi?
Na'am.
To, akwai tambaya ne? Ba tambaya. Bismillah, akar makallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki, ayoyin da suka gabata an yi gargaɗi, an nuna ƙudura, Allah maɗaukacin sarki ya nuna ƙudura da irada irin nasa, da irin abin da yake gudana cikin umarnin Ubangiji da kuma ababe da bayanansu suka gabata. To yanzu Allah maɗaukacin sarki sai ya shigo da wani bayani. Duk wannan abin ana yi ne ga musulmi don ya wa'azantu, ya gane idan yana kan kuskure ya gyara. Allah ya ce, alam nuhlikil awwalin, shin ba mu ne muka halaka mutanen farko da suka ƙiyarda da manzannin da aka tura musu ba? Me ya faru da su? Allah Maɗaukakin sarki sai ya halaka su. Bayan ya halaka su, thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan mutanen da suka biyo bayan su, su ma suka kisi imani da manzannin da aka tura musu, suka kisi biyayya ga abin da Allah maɗaukacin sarki ya umarce su da su, su ma sai aka halaka su. Ma'ana dai kowa ya ji labari, akwai Samudawa, Allah ya halaka su, akwai Adawa, Allah ya halaka su, akwai mutanen Annabi Lut, Allah ya halaka su, akwai mutanen Annabi Hud, Allah ya halaka su, akwai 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 da yawa. Allah maɗaukacin sarki sai ke faɗa, to ba mu muka yi wannan ba, ba mu muka yi wannan ba. Amma ba komai yasa aka musu ba sai me? Sai dan ƙaryatawa da manzansu da suka yi. An turo musu manzo, suka ƙi yadda. An turo musu shi a matsayin ya nuna musu yadda za su bauta wa Ubangiji, suka ƙi su. Me sakamakon? Tun a duniya sai Allah maɗaukacin sarki ya halaka su. Wadda ma suka biyo bayan su, su ma suka yi irin nasu, sai Allah maɗaukacin sarki ya sake halaka su. Allah sai yake cewa kadhalika naf'alu bil mujrimin. Kun ga wannan abin da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, ya halaka su wannan, ya halaka wayancan, to haka Allah maɗaukacin sarki zai yi da duk wani ɗan ta'adda, duk wani azzalimi, duk wani wanda yake cutar da mutane ko yake cutar da kansa. Bai gagara Allah ba. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya halaka wayancan Samudawa da kake jin labarinsu, Adawa da kake jin labarinsu, manya-manya wadda suke sassaka dutse su yi gida, su yi kaza, su komai za su iya yi saboda ƙarfi da suke da shi, da iko da suke da shi, da ɗagawa da suke da shi. Amma Allah maɗaukacin sarki ya halaka su. Wadda ma suka biyo bayan su, su ma suka ƙi su yi biyayya, Allah maɗaukakin sarki su ma ya halaka su. To sai ake gaya maka kadhalika naf'alu bil mujrimin. Duk wani wanda yake ganin ya kai ya kawo wajen cutarwa ko wajen yin abin da yake so na sabawa Allah maɗaukakin sarki, na ƙin bin umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma bai ƙarfin Allah maɗaukakin sarki ya halaka shi ba, kuma Allah zai iya halaka shi duk lokacin da yake so. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Mun fassara wannan wailun yawma idhil lil mukaththibin, narkon azaba ya tabbata ga wadda suke ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana. Wace rana? Ranar tashi alkiyama. Narkon azaba ya tabbata ga duk wanda yake ƙaryata manzon Allah, kin bin sa, la'alla ma ya nuna shi bai ma yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kin yi mar biyayya. Kin yi mar biyayya ma'ana sabo ba kafirci ba ne, sai dai sabo yana iya sa mutum ya shiga wuta. Dan ka kasance kana ta saba wa Allah, kana ta yin abin da kake yi, ai an ce wanda ya kasance yana saba wa Allah bai tuba har ya mutu, me zai faru da shi? In an zo auna ayyukansa za a samu ayyukansa na laifi yayi yawa. Wasu mutane fa'ida, wasu mutane suna ga suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna komai, to ai ko sun saba wa Allah ma, in an zo aka ɗauko zakkansu, aka ɗauko azumi, aka ɗauko ayyukansu na lada, to don cutarwa da suke yi, la'alla suna ga wannan aikinsu na alkhairin zai rinjayi wancan aiki da suke yi na rashin kirki ko na zalunci. Wallahi ba haka ba ne. Akwai aikin da mutum zai kasance yana aikatawa, saɓan Allah ne, cutar da mutane ne, sanadiyyar wannan abin da yake yi, sallah ma in yi Allah ba zai karɓa ba. To tunda Allah bai karɓi sallan ba, ya kake tunanin za a zo a ce za a auna maka sallan? Sallar da kai kawai dungure kai, amma Allah bai karɓa ba, saboda ka ƙi ka cika wani ƙa'ida da shari'ar musulunci ta gindaya maka. Sai zamto ka je ka yi abin da yin wannan abin ya lalata maka aikin da kake, duk wani aiki da za ka yi kuma ba inda zai je, a iyakanka zai tsaya. Me yasa? Saboda ka ɗauko babban laifi ka aikata, kai kuma kana ganin ba komai ba ne, kana ga ai kawai tunda ma ina sallah, kuma an ce idan ka aikata laifi sai ka yi sallah, to sallan nan zai goge wannan laifin da kai. Ba kowane irin laifi ba ne, ba kowane irin laifi ba ne. Saboda haka mu kiyaye. An ji dai Allah maɗaukacin sarki ce shi ya halaka wayancan 'yan ta'adda masu ji da kai, masu ƙaryata manzanni. An tura musu manzo suka ƙaryata, an tura musu suka ƙaryata, suka mazage, suka cutar da shi, aka halaka su. Wasu ma suka zo su ma da manzansu suka nuna cewa ba za su yi biyayya ba, Allah ya halaka su. To Allah ya ce haka kuma muke ga duk wani wanda yake mujrim ne, duk wani wanda yake cutarwa, duk wani da wanda baya bin umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama dan ta'adda. Inda ce yi ya ƙi yi, ga shari'a ya ƙi yi abin da aka ce, wannan dan ta'adda ne, dan ta'adda ne. In ka bashi suna mai sauƙi shine ka ce mai sabo, amma in sabo kala kala ne. Akwai saban da zaka yi tsaya iyakaran kanka, kai ka saba wa Allah amma baka cutar da wani ba, ka dai kika yi biyayya ne ga umarni na Allah maɗaukacin sarki, ka ƙi ka yi biyayya ga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zamto ne ka saba wa Allah saboda ka ƙi ka yi biyayya ga abin da aka umarce ka da shi. Wannan ɓangaren kenan. Akwai saba wa Allah wanda ya wannan muni, shine ka saba wa Allah amma ta hanyar cutar da wasu. A nan ka ƙi bin umarnin Ubangiji, ka ƙi yin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan har ka kai ga ka saba wa wani, ma'ana ka cutar da shi. Cutar da shi da za ka yi, ranar tashi alƙiyama Allah sai ya saka maka. Sannan ka ƙi ka yi biyayya ga Allah, ka ƙi ka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga abin ya yawa, abin yayi yawa. Dan adam kuma ranar tashi alƙiyama baya yafiya, kamar yadda bayani yayi ta gabata akan haka. Aya ta gaba, aka ramaka Allah.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
To gaba ɗaya ‘yan adam gaba ɗaya, Allah maɗaukacin sarki ya ce, wai shin ba mu ne muka halicce ku ba da wani ruwa mai rauni? Akwai wani wanda sinadarin halittarsa a yanzu ba wannan ba ne? Kowa wannan abin shine sinadarin halittarsa, ruwa ne mai rauni wanda in ba ƙudura na Ubangiji ba, ba yadda za a yi a ce kai abin da in ka gani ƙwayin halitta za ka ga baka so.
Ƙwayin halitta a ce ka yi wani abu da shi, ba abin da za ka iya yi da shi, amma sai zamto shine sinadari na halitta. Sai Allah maɗaukacin sarki yake labarta wa mutane, yake gaya musu saboda su yi imani. Shin ka manta ne cewa asalin abin da aka halicce ka da shi wani ruwa ne, wanda wannan ruwan mahin ne, mai rauni ne, ruwa ne wanda yake ba zai iya komai ba in ba dan ƙudiri na Ubangiji ba? Aka maka aya ta gaba.
فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki, wannan halittan da ake faɗa aka yi na me? Na an halicci kowa ne daga wani ruwa mai rauni. Wannan ruwa mai raunin da aka halitta, ina ya zauna? Ya zauna ne a cikin mahaifa. Ya zauna a cikin mahaifa tsawon wani lokaci wadda Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara kowace halitta irin zaman da za ta yi. Akwai wadda za a haife shi a wata 6, akwai wata 9, akwai wadda ya wuce haka. Idan aka ce ana haihuwa a wata 6, malamai ne suka ciro wannan a tsakankanin wasu ayoyi guda biyu. Bari mu faɗa saboda abin ya fito fili, ko kar wani ya ɗauka abin haka kawai aka faɗe shi. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wal walidatu, akramaka Allah.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Nan kenan, tsaya, koma kuma can ka kawo mana wa hamluhu wa fisaluhu.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ya isa, akramaka Allah. A nan ne aka ɗauko ƙarancin mace ta zamto tana da juna biyu, ƙarancin haihuwar da za ta yi shine wannan juna biyun ya kai wata 6. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ɗaukan cikin da goyon cikin da shayar da cikin gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ce wata 30 ne. Wata 30 wannan ga suwaye? Ga wadda take so ta shayar da yaranta yadda ake shayarwa. Ma'ana za ta iya shayarwa ƙasa da haka, za ta iya shayarwa, za ta iya shayarwa, amma dai wadda suke so su cika shayarwa haka. Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Wadda mata wadda suke so su go shayar da yaransu shayarwa cikakkiya, to za su iya shayar da su ne tsawon shekara 2. Shekara 2n nan wata nawa ne? Wata nawa ne a cikin shekara 2 akan makalla? Muna da wata 24 anan kenan. To idan shayarwa wata 24 ne, can kuma Allah ya ce ciki, farkon cikin da goyarsa da shayar da shi da yayin shi gaba ɗaya wata nawa? Wata 30. To a cikin 30 ka cire wata 24, saura nawa? Saura wata 6. A nan sai ya zamto aqallu muddatul haml shine sittata ashhur. Ƙarancin ciki da za a iya haifa shine wata 6. Wata 6, mace in ta yi wata 6 a gidan mutum sai ta haihu, wannan yaron nasa ne. A ina aka samo dalili? Gashi nan kun ji, wannan shine dalilin. Amma in ƙasa da haka ne ba mu san inda za a samo dalili ba. Amma dai wata 6 ta yi ta haihu, ɗanka ne. 7 ɗanka ne. Sama da shidan nan za a sa shi a cikin ɗanka. Saboda ga ayan an ce mai masu shayarwa suna yi kaza, goyon ciki, samun ciki da goyonsa da shayarwa da komai da komai wata 30. Kana cirewa shi kenan, ka cire hukunci. Almuhim, saboda abin ya fito fili ne muka kawo nan. Ina nake aka yi maka nan? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ko?
فجعلناه
Waja'alnahu fi qararin makin. Allah madaukakin sarki ce wannan ruwa wanda yake mai rauni, bayan halittan, sai muka sanya shi Aka taskance shi a ina? A cikin inda ake ajiye shi, shine mahaifa. Wannan ajiyar da za a yi zuwa ga wani lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mar, wata 6 zai yi, a haifar da shi a wata 6, wata 9 zai yi, a haifar da shi a wata 9, zai fi haka, akwai wa'idda suke fin wannan. Wannan wani hukunci ne daban, amma duka akwai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai muka ƙaddara yadda za a haifi wannan, kuma aka ƙaddara mar bayanin abin da ake yi a ciki. Ma'ana idan mace ta samu ciki, mala'ikan nan da yake zuwa da abin nan da ake yi da komai da komai wadda mun yi bayani a kai, ba sai mun maimaita ba, haka wannan cikin zai biyo, ya biyo wannan marahil ɗin, ma'ana mataki mataki, matakin lokaci kaza ya wuce wannan matakin, ya dawo mataki kaza ya wuce, ya dawo mataki kaza ya wuce, har ya je matakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara a wannan matakin ne za a haifar da wannan cikin. A wannan lokacin sai a haifar. Kowa a cikin al'umma haka ya biyo wannan matakan, kowa. Wani abu sabo saboda amanar ilimi. Yanzu an ba da wannan bayanin, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo bayanin yadda ake samun juna, da yadda kuma asalin halittar ɗan adam yake, da yadda ake haifar da shi, da matakan da yake bi, wanda wancan wanda ya ta ɗagawan, mai ji da jiyarwa, mai ganin ya kai, mai hassada a ransa, mai ganin yayawa ne yake kaza, mai ganin yawa ne ya zama kaza, mai ganin ya ban zama ni ne kaza ba. Allah Maɗaukakin Sarki duka sai zo ki ce maka kai ɗin fa ga asalinka, kuma ga yadda kake, ga hanyoyin da ka bi har ka zo ka girma. Me da rai da wani? Kai da asalinka wani ruwa ne mai rauni, sannan ka zo ka zauna a wani waje wanda in ba don ƙudura ta Ubangiji ba, ba yadda za a yi ka rayu a wajen. Amma Allah sa nan ne inda za ka zauna ka rayu na wani lokaci, kuma kana ƙara wannan lokacin sai ka fito gidan duniya. Kana fitowa kuma shikenan ka dinga haɗuwa da ababe, ya zamto ka tafi akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara maka sai ka wuce. Amma da yawa daga cikin al'umma ba sa yadda akan abin da Allah ya musu. Zai ga a shi dai ba yadda za a yi, in wane ne ya ce kaza ya bi, a'a ya wane zai yi kaza na saurare shi, yaya yaya kai ɗin waye ne? Ganin asalinka, ganin asalinka. In kana ga wane bai fi ka ba, dama ai bai fi ka ba. Kawai Allah Maɗaukakin Sarki yana kasawa kowa aikinsa. Wani ka gan shi yana yin kaza, wani ka gansa yana kaza, wani ka gansa yana kaza. To kai a matsayinka na musulmi kana da bambanci fa da wadda ba musulmi ba. Shi musulmi, imanin nan da aka ce kayi shine ka yadda da duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, sawa'un a kanka aka yi, a'a akan wani ne. Ni'ima Allah Maɗaukakin Sarki ya ba a wani, hana ka wani abu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ya hana ka ne saboda wata ilimi da yake da shi a kanka, shi yasa ya barka a yadda kake. Wani abun kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ma za ka iya samu, amma saboda baƙin hali da kake tsintan kanka a ciki da rashin yadda da abin da Allah ya ƙaddara maka, Allah sai ya barka da wannan baƙin cikin naka da irin halinka da yanayinka da hassadan da ka sa a ranka, sai Allah ya barka da wayannan abubuwan, sai su isa maka kaman su ne sana'anka. Abin da kake tunani ko abin da yake damunka shine mutane. Ah, to sai Allah barka, je ka da wannan, ka je kai tai. Su kuma sauran mutane da zuciyarsu yake tsaf, kullum suna tunanin yaya za a yi su samu abin da zai amfanar da su ko su amfanar da al'umma. Almuhim dai ka sani, in ma zuciyarka mai kyau ce, in ma zuciyarka ba ta da kyau, asalinka gashi nan shine wannan ruwa wanda yake mai rauni, sannan a ajiye shi a wani waje. Waye duka wannan abin? Allah maɗaukacin sarki ne fa, amma za ka saba mar. Shi ne bai yi wannan abin duka, shi ya ba da dama aka yi wannan aure. Bayan an yi aure aka ce shari'a ne ya yi ba da dama a yi kaza, a yi kaza. Bayan an yi kaza a zo a samu juna biyu. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ba da dama a mala'iku a zo a duba wannan yaushe yake kaza, yaushe yake kaza, ana kulawa da shi, ana kulawa da kai, har ka zo ka zama mutum, aka haife ka. Amma sai ka zo kana jin ka kai kana da girman kai, a'a kai kafi kaza, kai kaza ne, kai kaza ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa A can ayar da muka yi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, shikenan an rufe magana. To yanzu akwai wa'yadda suke ƙoƙarin a samu haihuwa ba tare da mace ta goyi cikin ba. Akwai abin da ake cewa atfalul anabib, ma'ana yaran da ake haifansu a waje. Akwai kuma abin da ake cewa, wannan kuma dole ne akwai buƙatar bayanin saboda muna magana ne akan halitta da kuma matakan da aka bi. To yanzu wadda suka samu ci gaba kuma suke ga za su iya amfani da ci gaban nan, ko da shari'a ya yarda ko shari'a bai yarda ba, ko kuma su daman asali ba shari'a suke bi ba, abin da suka gaya musu daidai shi suke yi. To sai aka zo a yanzu haka akwai ababe da yake faruwa. Akwai isti'jarul arham da ake yi, ko kuma a ce ummul badil, ma'ana mutum yana da mata biyu. Zan kawo surorin al'amarin yadda yake. Mutum yana da mata biyu, ɗaya tana iya goyon ciki, ɗaya kuma ba ta iya goyon ciki saboda tana da matsala. Sai zamto ba za ta iya goye juna biyu ba, in ta samu zai iya zubewa. Sawa'un yana iya zubewa ne da kanshi koko ta hanyar masu asiri, saboda akwai mutanen da suke asiri, su abin da suke shine su zubar da ciki. Idan an yi ciki sai su yi ƙoƙarin yadda za su yi su zubar, su suka san yadda suke yi. Allah ne zai ɗauki mataki a kansu su kuma irin wannan. In kuma masu shirya, Allah shine zai iya shiryar da su. Wannan sai ya zamto mace ciki baya zama, sai su ga a to tun da ciki baya zama, to me zai hana a ɗauki ƙwayin halittanta da ƙwayin halittan mijinta sai a taskance su a wani wuri? Idan aka taskance su a wani wuri, a reni wannan abin. Idan aka reni wannan ƙwayan halittan, ya kai wani marhala har ya je lokacin da ake haihuwa. Kuma in ya kai wannan lokacin, da fasaha na zamani, wannan yaron zai fito ya zama yaro. Shin shari'ar musulunci zai yadda da wannan? Wannan sura na ɗaya. Koko su biyu ne a wajen mijin, yana da mata biyu. To yanzu tun da biyu ne, ɗaya tana haihuwa, ɗaya ba ta haihuwa, kuma ɗayan ma tana so ta ga tana da yaro nata. Shin zai yiwu idan aka samu buwaida, ma'ana ƙwayan halitta nata, da kuma haiwanatul manawiyya na shi na ɗa namiji, a ɗebo wannan ƙwayan halittar da ƙwayan halittanta, bayan sun haɗu an tabbatar da cewa yanzu an samu juna biyu, amma wannan juna biyu zai iya samun matsala, imma ta hanya mai kyau, imma ta hanyar wasu wadda suke sun su suka san yadda suke yi, ko kawai ita cikin ne ba zai iya zama a jikinta ba. To sai a ce yanzu abin da ake so a yi, bari a je a ɗauke cikin da yake jikinta saboda kar ya lalace. In aka ɗauke shi, sai a ajiye wannan cikin a ina? A wajen kishiyarta, ya zamto a sa a mahaifan kishiyarta, ita kuma ta goyi wannan cikin har lokacin da za a haifa, sai ta haifar. Wani zai ce ai mijinsu ɗaya, kuma tun da mijinsu ɗaya kuma ta yarda, to ai ba komai ba ne. Sura na biyu. Sura na uku, a samu wata wadda ita ba ta da alaƙa da mijin nan, ba ta san shi ba, bai san ta ba, amma abin da take yi shine tana iya goya wa mutane ciki a biya ta. Ma'ana idan akwai matsala haka na zubewan ciki ko rashin zaman ciki a jikin mace, sai a yi ciniki da ita. Za mu yi amfani da cikinmu idan ciki ya fara girma ko idan an samu ciki, tunda yana zubewa, za mu ɗauki wannan ƙwayin halittan, nawa za mu biya ki? Ke za ki goya mana wannan cikin har ki haifar mana da shi. Kin san dai ba naki ba ne. Ke abin da kika zamto kamar jaka ce da aka sa wani kaya da za a kai zuwa wani wuri. Idan an je wurin da ake so a je, sai a cire kayan. Duk wannan abin da na faɗa guda uku duka ana yi, duka ana yi. Ana yin isti'jarul arham, ma'ana karɓan aran mahaifa. Shi namiji ba zai kula ta ba, ba ruwan shi da ita. Asali za a je a cire ƙwayin halittar ne a wani waje, ita ma wancan a ciro nata, sannan a zo a ba da ajiyan wannan ga wadda ita za ta je ta haifar. Qat'an haramun ne, Bai halasta ba, bai halasta ba, duk da su ɓangaren Turawa suna yi, Turawa suna yi. A'a, ba wannan ba. Mace ce kafin ta yi aure ta kai shekaru ɗewa ba ta samu miji ba, sai ana tsoron ƙwayoyin halittanta za su iya bushewa, za su iya kaiwa wani lokaci ta yadda idan ta yi aure ba za ta haihu ba. Shin ya halasta a daskarar mata da ƙwayoyin halittanta har sai lokacin da ta yi aure, sai a narkar mata da wannan ƙwayoyin halittar ta yadda za ta iya haihuwa, ko a ebi ƙwayoyin halittanta a je a taskance shi a wani waje? Yanzu tana da ƙwayoyin halittanta wanda yake ajiye. In ta ajiye wannan ƙwayoyin halittar, za a yi preserving nashi, a kiyaye shi har sai ta yi aure. In ta yi aure, sai a dawo mata da shi ta yadda mijinta in ya zo ƙanƙanin lokaci za su iya samun ƙaruwa. Ko a ajiye wannan ƙwayoyin halittar, sai in ta yi aure, kawai tana aure za a ɗauko ƙwayoyin halittar mijinta, sai a zo a haɗa, sai a taskance shi a wani waje, imma a dawo mata da kayanta ita ta goyi cikin, imma a je a goyi cikin a wani waje. Duka wayannan abubuwa da kuka ji ana yi, amma a Musulunci bai halasta ba. Wadda malamai suke ɗan magana a kai shine wadda za a sa cikin a kwalba ko wani waje da ake taskance ƙwayin halittar na ɗa namiji da ya macen wanda su ma'aurata ne, sai a taskance shi saboda wasu matsaloli da suke faruwa, imma matsala ne mai sababi, imma haka Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara mata ita ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Ba Allah ba ne ya faɗa ya ba ma wasu maza, ya ba wa wasu mata, aka makalla wata kuma ya mai da ita mai ya haɗa mata maza da mata. Kaga kana da yara maza, kana da yara mata guda biyun duka. Wata kuma a mai da ita mai aqima, ba ta haihuwa. Haka Ubangiji yake so, yadda ya so haka zai. Kuma huwa adra bi khalqihi, Allah shi ya san, shi ya fi sanin ka da kai yadda ka san kanka. Allah ya fi sanin kai waye ne, me kake yi, kuma me za ka yi. Wani sai ba shi ‘ya'ya mata duka, wani sai ba shi ‘ya'ya maza duka, wani sai ya mai a wurin zawwijuhu zukuranin wa inatha, wani sai a ba shi maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai bar shi baya haihuwa. Haka Allah ya so. Wannan ba shi ya nuna cewa idan an sanya baka haihuwa to ba za ka nemi magani ba. A'a, za ka nema. In ka samu magani shikenan, idan baka samu magani ba, haka Allah maɗaukacin sarki ya kaddara maka. To a wannan yanayin za ka iya cewa bari ka yi amfani da ƙwayin halittanka da kuma na matarka, a je a taskance a wani wuri. Idan an taskance shi a wani wuri, zuwa wani lokaci wannan ƙwayin halittan ya zama me mutum. To ai akwai daga cikin mutane wadda ƙwayin halittansa ba zai taɓa haihuwa ba. Shi haka ƙwayin halitta ta suke. Duka lokacin da namiji zai fidda ƙwayin halitta daga jikinsa, millions na ƙwayin halitta ne suke fita a jikin mutum. A cikin wannan ƙwayin halittar da za su fita, a nan ne za a ɗauki wasu adadi, ko a ɗauki abin da ake so a ɗauka na ɗa namiji, sai a ɗauki na mace, sai a haɗa. Idan aka haɗa, wannan haɗuwa, aikin da yake faruwa a cikin mahaifa, sai ya zamto an samu juna biyu. To yanzu wadda shi ƙwayin halittarsa matattu ne gaba ɗaya, idan ka ɗauko sai ka kawo na matan sai ka haɗa, me zai faru in kai a waje? Ba abin da za a samu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mutumin aƙima ne, ba mai haihuwa ba ne, kuma haka abin yake, an riga an ƙaddara shi, ya riga ya kasance, to duk maganin da zai nema ba zai haihu ba. Ko zai ce za a je a yi na wajen, ba zai yiwu ba. In an haɗa nashi da na matar aka kai a wata ta goya, ba zai yiwu ba. In zai sake aure, ba za a haihu ba. Duka wannan Allah Maɗaukacin sarki ne yake yi, kuma yana yi ne da hikima. Kana da yara maza, gode wa Allah. Kana da yara mata, gode wa Allah. Kana da maza da mata, gode wa Allah. Baka haihuwa, gode wa Allah. Haka Allah Maɗaukacin sarki ya so ya ganka. Ba abin damuwa bane, ba abin tashin hankali bane, kaddara ce ta Ubangiji. Duk wanda yake cikin wannan duniyan, lokaci zai ɗauka, an riga an yanke mar kwanukan da zai yi.
Wasu ƙididdigaggu ne na kwanaki wadda suna ƙarewa, rayuwarsa ma gaba ɗaya ta ƙare. To me damuwanka a abin da Allah ya ƙaddara maka na samun yara? In ka samu, kai ta musu addu'a, Allah maɗaukacin sarki ya musu albarka. Mace ka samu, yi mata addu'a, Allah ya mata albarka. Namiji ne haka, mace ce haka. Baka samu ba, gode wa Allah. Allah maɗaukacin sarki ya so ka ne ya gan a haka, ya ga kana nan a yadda kake ɗin nan, kuma akwai wani hikima, kai ne baka sani ba. Duk wani abu da zai kai ya kawo, ka buga nan ka buga can wajen tabbatuwan kai sai ka ga kayi kaza kuma Allah bai kaddara ma ba, sai ka fada cikin wani matsala. Kuma kana shiga matsalan ba ka da mafita, saboda kaman kana jayayya ne da Ubangiji. Amma Ubangiji in ya riga yayi, shikenan, kawai ka yadda, ka yadda da abin da yayi. Idan kana ga zaka nemi magani, ka nema. Idan kina ga zaki nemi magani, ki nema, amma kar ki ƙetare haddi na Ubangiji. Ma'ana idan akwai wani iyaka, akwai abin da an yi saba wa Allah ne wajen neman maganin, a ajiye shi. Wannan kaɗan ne daga cikin bayani akan ababen da suke faruwa na cikin mahaifa da kuma ci gaba da aka samu yanzu wadda wasu suke iya amfani da shi. Idan ya zamto haka, an ba da dama a dinga ɗaukan ƙwayoyin halitta na ɗa namiji, a ɗauki ƙwayoyin halitta na ɗa mace, a yi mai da shi, a je a ajiye, a taskance shi a wani waje. Abin da likitoci suke yi shine ana yin dashen ƙoda, ana yin dashen hanta, ana da dashe na zuciya, ana ɗaukan wani gaba na jikin mutum. Wannan abin da aka je aka taskance shi a gefe, in ya fara zama mutum, to za su ɗauka su daddatsa shi. Idan suka daddatsa shi, za su cira abin da suke so. Hanta ne za su cira, ƙoda ne za su cire, harshe ne za su cira, sai su je su girmar da shi, ya zamto mai kayan sayarwa a wajensu. Idan wani ya zo bai da lafiya, za a ɗauki wannan abin sai a dasa ma. Idan mutum ya zo bai da lafiya, sai a ɗauki wancan abin sai a dasa mar. Haramun ne, haramun ne wannan, saboda duk wani ƙwayin halittar da aka haɗa aka busa man rai, wannan yaron da shi da kai da kake rayuwa a bayan ƙasa ɗaya kuke. Rai kake da shi, rai yake da shi. Duk wani ta'addanci da kamar, duk wani zalunci da aka mar a wannan yaron da kake tunanin ba a haifa ba, amma an busa ma rai, to kisan kai kai. Duk wani abu da kai kisan kai ne. Duk wani abun da likita zai yi don a haɗa a daddatsa wannan yaron, a cire wani abu a jikin shi, a je a sa a wani waje, ko a kai wani waje a je a sayar, duka kisan kai ne. Saboda haka bai halasta ba, sawa'un ta hanyar likitanci ne, sawa'un ta hanyar tsafi ne, sawa'un kowace irin hanya aka bi, kisan kai ne, kisan kai ne. Kuma Allah maɗaukacin sarki sai ya sakan kawo wannan wadda aka mar abu, ya sani bai sani ba, akwai ranar da za a zo zai yi bayani. Idan aka yi bayani kuma abin zai fito fili, shine ranar tashin alkiyama. Ba mu tashi ba. Saura minti 9. To mu dan bar bayanin haka, mu je wata aya ta gaba. Wannan din ya isa.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Wancan bayani ya gabata, yaya ake halitta, yaya yake kasancewa, me farkon ɗan adam. Allah maɗaukacin sarki ya yi bayani a kai, aka gama komai da komai, kamar sai aka rufe shafin, aka ɗauko wani shafin kuma za a zo a sake maka bayani akan abin da yake na abin mamaki ne shi ma. Allah ya ce alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Allah ya ce ba mu ne muka sanya ƙasa ta zamto ita ce take tattara abubuwa ba? Ita take iya taskancewa ta tattare mai rai ya rayu a bayan ƙasa, wadda ya mutu a binne shi a cikin ƙasa. Ma'ana ƙasan ita ce ta zamto yadda ake rayuwa, kuma ita ce ta zamto yadda ake komawa, ko idan aka koma ciki ake zuwa a zauna. A bayan ƙasa ake gudanar da komai, a bayan ƙasa ake rayuwa. Ta ɓoye ka ka zauna a cikin ƙasan, ƙasan nan dai ka samu kai gidanka a cikin ƙasan nan, saman ƙasan kai shuka ya fito, ta ɓoye wannan abin da ka shuka ya jiƙa ya fito, ya cire abin da ake ci, ya zamto abinci aka girbe aka kawo aka ci a cikin ƙasan ne. A cikin ƙasan nan aka yi komai da komai. Bayan an gama kuma ka yi ta cin abinci a bayan ƙasan, ka gama rayuwanka a bayan ƙasan, ta zamto ita ce take ɓoye ka. Haka idan ka mutu cikin ƙasan nan za a tona a je a binne ka a cikin wannan ƙasan. Sawa'un za a binne ka ne lahad irin yadda ake a nan, ko irin yadda wasu mutanen suke birne 'yan uwansu ta yadda za a gina wani abu kamar gida, kowane family suna da nasu. Idan mutum ya mutu kawai sai a je a jingina shi a wannan ɗakin. Kowane mutane akwai yadda kowane family, wannan na family kaza ne sun saya, wannan ma na family kaza ne sun saya, wancan na family kaza ne sun saya. Ni'ima ce yanzu akwai makabarta, duk wadda ya rasu kawai za a ɗauke shi a je a binne shi ba tare da an biya ko sisi ba. Ni'ima ce mai girma. Wurare da yawa babu makabartun. Idan ka ga makabarta to saya kuka yi. Idan mutum ya mutu za a binne shi, to ya sayi wajen da za a binne shi, ko familinsa suna da waje da suke binne matattunsu. Kuma abin ban haushin shine ajiye mutum kawai za su yi. Duk wanda ya rasu a wannan familin, to wajen da suke da shi bai da girma, bai kai masallacin nan ba, waje ne haka madaidaici. Idan aka sa mutum sai a rufe, a samo ƙasa a rarrafe, a rarrafe, a rarrafe, shi kenan. Idan wani ma ya sake rasuwa sai a zo a buɗe wannan wajen. Idan aka buɗe sai a je shi ma wanda ya rasu sai a jingina shi a jikin wannan. Idan kuma ya zama ƙashi ko ya yi wari, ya zama abin da ya zama, sai a share shi gefe. Idan aka share shi gefe sai a ajiye wannan. Shi ma wannan haka za a zo a ɗan dinga kawo mutane. In ka buɗe, ana buɗe wajen sai ka ji wari, wani ɗoyi. To amma haka suke birne mutane. Akwai wanda suke birne mutane a jikin ƙasa, kamar gini ake yi, wanda in mutum ya rasu za a zo a ɗora wani anan. In aka ɗora shi sai a sa ƙasa, in aka sa ƙasa sai ya zamto kamar yanzu shi an gama da shi, an rufe labarinsa. Wani in ya sake rasuwa sai a zo a ɗora shi a saman wannan. In aka ɗora shi a saman wannan, shi ma sai a mar gini, a sa mar ƙasa, sai a binne shi. Wani ma in ya zo haka haka har iya abin da suke da shi na iya tsawon abin da suke so ya kai ya kai. Wanda in ya kai inda ya kai kuma shikenan sai a sake neman wani waje. Ashe kai kana cikin ni'ima, kana cikin wani abin da kai baka sani ba. A ce dan uwanka ya rasu, ga can inda zaka je za a binne shi, ba za ka biya ko sisi ba, kuma kana da nutsuwar zuci cewa in an binne shi ba wanda zai je ya tone shi. Kana da nutsuwar zuci ko matsafa da suke zuwa akwai masu gadi da za su kare wannan bawa da ya mutu aka binne shi. Za su zo su yi iya ƙoƙarinsu masu gadin nan ganin ba a cutar da gawan ɗan uwanka ba, ganin ba a fito da gawan ɗan uwanka an yanki wani abu a jikin shi, ko an ciro likkafaninsa, ko an yi wani abu domin a zo a yi abu na sihiri, ko wani abu na cutar da al'umma, ko wani abu na san mutum ya ga ya je wani mataki wanda Allah bai kai shi ba. Kana da wannan ni'iman, to ka gode wa Allah. Wurare da yawa babu, wurare da yawa babu wannan. To Allah maɗaukacin sarki ne ya sanya ƙasa ta zamto haka. Kuma Allah maɗaukacin sarki ya sanya a cikin ƙasan akwai duwatsu. Duwatsun nan sai suka zamto kamar turaku ne da suke riƙe ƙasa, wadda ba ta jijjigawa, ba ta komai, ba ta motsawa.
Suna nan tabbatattu a yadda suke. Sai dai akwai ranar da in yayi, kamar yadda muka yi bayani ayoyi da suka gabata, akwai ranar da wannan ƙasan a wannan duwatsun za su zamto mai, za su zamto kamar gari, za su niƙe, za su diddige, za su zamto ba su da wani kwalitin da za su iya riƙe wannan ƙasan. A wannan lokacin kuma mai faruwa ta faru, shine mai ranar tashin alkiyama kenan. Bayanin yana da yawa, za mu bari sai gobe insha Allah ta'ala sai mu ƙarasa, duk da la'alla jibi mu rufe, amma dai za mu ga abin da Allah zai yi. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sami tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta min. Kamar yadda aka sani, muna cikin dararruka suke ne ko ne jam'in dare, wadda suke darare ne masu ababe na ban mamaki. To ko da mutum bai samu daman yin komai ba, ai kana da daman yin addu'a. Yasa har mu ƙarasa, ko da jibi ko gata za mu yi, kullum za mu yi addu'a na Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin abin da muke yi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin zuri'armu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya kare mu daga duk wani abin ƙi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya saukar da albarkacinsa cikin wannan gari namu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ba da lafiya ga duk wadda ba su da lafiya, wadda kuma suke da lafiya Allah ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin kasuwancinmu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya azurta mu da arziki mai albarka mai amfani. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu da mutanen ƙwarai, ya haɗa mu da duk wani mutumin kirki da abokai nagari. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya shiryar da dukkan gagarun mutane. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki duk wanda yake nufin mu da alkhairi, ko yake nufin wannan gari da alkhairi, ko yake nufin wannan ƙasa da alkhairi, Allah maɗaukacin sarki ya ƙarato mana da shi kusa. Ya Allah, duk wanda yake nufin al'umma da sharri, ko yake nufin wasu bayinka da sharri, ya Allah, in mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi. Ya Allah, an ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka yadda ka ga dama da shi. Ya Allah, ka yadda ka ga dama da shi in ba mai shiryuwa ba ne. In mai shiryuwa ne kuma Allah ka shirye shi. In mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawawa, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu duk inda muke. Ya Allah, ka hana mu shagaltuwa da al'amuran da ba zai amfanar da mu ba. Ya Allah, ka shagaltar da mu da abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Ya Allah, ka shagaltar da mu da abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Ya Allah, duk abin da ba zai amfanar da mu ba, Allah ka hana mu shiga abin. Ya Allah, ka hana mu damuwa da abin da ba namu ba ne. Ya Allah, ka sa mu dinga damuwa da abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Allah ka kare mu daga duk wasu makiya. Ya Allah, wannan hayaniya da tashin tashina da ake a duniya gaba ɗaya, Allah ka ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Allah ka dan kwafar da kafirai duk inda suke. Allah ka dan kwafar da kafirai duk inda suke. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa namu lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa namu lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan gari namu lafiya. Allah ka zaunar mana da wannan unguwa namu lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin aynama kanu. اللهم انصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.